'Yan jaridu muke so su sanar da al'umma abin da yake faruwa kuma da kuma abubuwan da suka faru a nan Kano dangane da case ɗin ko shari'ar Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara. Da farko dai, duk muna da masaniyar cewar akwai shari'u da suke gudana a kotun Federal High Court da kotun Kano State High Court da kuma kotun Upper Shari'a Court da take Kano. Wannan duk shari'u ga baki ɗaya da ana yin su ne a kan tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da kuma gwamnatin jihar Kano. To amma abin mamaki sai kuma da kuma abu mara daɗi, sai muka ji maganganu, kalamai marasa daɗi daga bakin gwamnan jihar Kano akan waɗannan shari'u da suke faruwa tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da kuma Kano State Government. A ranar 19 ga wannan wata da muke ciki na wannan shekara, mai girma gwamnan jihar Kano a cikin gamayyar malamai na jihar Kano ya yi jawabai da suke da wannan ma'anonin da muke so yanzu mu bayyana wa al'umma. Na farko dai, ya yi ƙoƙari a cikin jawabansa ya alaƙanta Sheikh Abdul Jabbar wanda muke wakilta da Maitatsine da kuma Boko Haram. Dukkaninmu mun san abin da ya faru a lokacin Maitatsine, kuma mun san abin da ya faru da yake faruwa a yanzu akan Boko Haram. Gaskiya abu ne wanda yake mara daɗi matuƙa da gaske a ce mutum kamar gwamnan jihar Kano ya yi ƙoƙarin alaƙanta Sheikh Abdul Jabbar da Maitatsine da kuma Boko Haram. Mu ba mu ga wata alaƙa tsakaninsu ba, kuma babu yadda za a yi mai girma gwamnan jihar Kano ya iya fito da alaƙa tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da Maitatsine da kuma Boko Haram. Abu na biyu, ƙarara gwamnan jihar Kano a wannan rana da muke magana ta 19 ga watan ga wannan wata da muke ciki ya yi ikirari ƙarara cewar su ne suka yi umarni da a ɗauke wanda muke wakilta Sheikh Abdul Jabbar daga wajen 'yan sanda a kai shi can gidan gyaran hali, gidan yari, wanda shari'an nan tana gaban kotu. A masaniyanmu, kotu ce ta sa an gabatar da Sheikh Abdul Jabbar gaban kotu, kotu ta karanta masa tuhuma, ya musa. To daga wannan lokaci ya koma hannun kotu. Ba wani wanda zai iya ba da umarni akan tafiyarsa gida ko rashin tafiyarsa gida sai kotu. Amma kuma abin mamaki, sai muka ji gwamna kuma yana cewa sun ce a kai shi can gidan yari. Wannan abin ya sa muna ganin cewar to waye yake shari'an nan? Gwamna ne yake yin shari'an nan ko kuma kotu ce take yi? Abu na uku, gwamna ya yanke ƙarara cewar wanda muke wakilta ya ci mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa tuhuma ce wacce aka karanta wa Sheikh Abdul Jabbar ya musa a kotu, amma kuma still mai ƙararsa, wato gwamnatin jihar Kano, ta bakin gwamnan jihar Kano, tana yanke hukunci cewar ya aikata wannan laifi. Wannan abun contempt ne, raini ne ga kotu, a ce shari'a tana gaban kotu kuma wani wanda ba alƙali ba, kafin abu process na shari'a da za a kai har ƙarshen shari'a, ya yanke hukunci cewar an aikata wannan laifi. Gaskiya wannan abin ya saɓa wa ƙa'idar shari'a. Bayan wannan, abu na ƙarshe, a cikin jawaban gwamna yana nuna cewar kamar wanda muke wakilta Sheikh Abdul Jabbar ba shi da wannan 'yancin shi da constitution ya bashi na 'yanci na ya addini wanda ya ga dama, ya yi tunani wanda ya ga dama, ya kuma bayyana ra'ayinsa a addinance wanda ya ga dama, matuƙar dai bai fita daga cikin da'irar doka ba. Domin gwamna yana nuna cewar ya saba da abin da malaman Saudiya suke kai, yana ƙalubalantar malaman Saudiya. Wannan shine laifinsa.
Ƙalubalantar malaman Saudiya laifi ne, yana cikin abubuwan da gwamna yake ƙirgawa wanda client ɗin yake, wanda shi ma wannan muna ganin ya saba da ƙa'idar shari'a ta ƙasa da 'yancin da tsarin kundin tsarin mulki na Najeriya ya ba wanda muke wakilta. Don haka daga ƙarshe muke kira da gwamnatin jihar Kano da ta tsama hannunta kwata-kwata daga wannan shari'ar, ta bar kotun da aka kai shari'ar nan ta yi wannan shari'ar. Bayan wannan kuma muna kira ga dukkanin ƙungiyoyin kare ɗan adam da ƙungiyar lauyoyi na duniya da na ƙasa Najeriya da ƙungiyoyin sa kai da ku 'yan jaridu da duk wayanda suke da ruwa da tsaki da jami'an tsaro su kula da wannan shari'a, su sa ido kusa da kusa don a tabbatar an yi adalci a cikin wannan shari'a. Domin abin da yake gudana akwai barazana ga wanda muke wakilta a matsayin cewar in aka bar abin nan ya ci gaba da tafiya a haka, kamar ba za a yi masa adalci ba. Shi yasa muke sanar da duniya abin da yake faruwa don a tabbatar an yi adalci yadda ya dace a cikin wannan shari'a. A bar kotu ta bi sawun shari'a yadda doka ta tanada har zuwa ƙarshe, ba tare da wani kowaye ya yi katsalandan a cikin wannan shari'a ba. Wannan shine jawabin.
Menene mataki na gaba da ku lauyoyinsa kuke shirin ɗauka nan gaba?
Mataki na gaba da muke shirin ɗauka shine za mu je kotu mu kare shi akan tuhumar da ake yi masa, musamman kasancewar a lokacin da aka gabatar da shi gaban kotu an karɓe wayoyinsa, ba a ba shi dama ya kirawo lauyoyinsa ba, kuma an kai shi kotu da daddare, ƙarfe 7:30 na dare aka gabatar da shi gaban kotu. Ba a bi ƙa'idar ba shi kwafin tuhumar da ake masa kafin a kai shi kotu ba, ba a bi ƙa'idar ba shi dama ya kirawo lauyoyinsa ba, an saba ƙa'idar lokacin da ake gabatar da shari'a a gaban kotu. Duk wayannan abubuwan duk su ne abubuwan da muka gani tun daga farko. Shi yasa muke wannan koken don duniya ta ji, ta tabbatar an sa ido, an tabbatar da adalci akan wannan shari'a.
Ga wayoyi nawa?
Nasu.